Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na 3MTT, wato sabon program wanda ake yi yanzu haka. So akwai update da suka saki na list wanda aka yi selecting na farko, wato batch A kenan. So shine muka ga ya kamata mu nuna muku yanda mutane za su yi su yi searching su gano sunansu. So kamar yadda aka saba, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure mana subscribing, sannan a taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So wannan shine list da suka saki na mutanen da suka ɗauka. So yana da yawa sosai, a ce mutum ya yi searching sunansa abin akwai matuƙar wahala a ciki sabida mutanen da aka yi listing suna da yawa. So bari mu yo can ƙasa, za ku ga wato adadin mutanen. So kun gan su nan, wannan feji ɗaya ne, kuma za ku ga mutanen mutum 31,175. Wannan shine adadin mutanen da aka yi listing a yanzu, wato batch A. So kun ga a ce mutum ya ta duba sunayensa a cikin wannan list ɗin akwai matuƙar wahala. So akwai hanya mai sauƙi wacce za mu nuna muku insha Allahu, idan mutum ya bi ta zai ga sunansa cikin sauƙi. So a nan sama ga wani guri nan da aka rubuta search. Za ka iya shiga ka sa sunanka a wajen search bar ɗin nan, sai ka yi searching. So amma shi ma za ka ga sunayen sun yi yawa sosai. So akwai guri da aka rubuta filter, wato nan gurin in mutum ya shiga wajen filter ɗin nan kamar haka, so za ka samu damar da za ka iya selecting ɗin state ɗinka da gender ɗinka da kuma course ɗin da kai applying. So ga shi nan, wannan gida na farkon shine in ka taɓa shi za ka shiga sai kai selecting. A misali in kai ɗan Kano ne, in ka shiga kawai ka rubuta Kano za ka ga Kano. In ka ga dama ma za ka iya ƙara wani state ɗin, to amma bari mu sa Kano. Sai gida na ƙasa, shi kuma za ka yi selecting gender, wato in mace ce sai ki sa female, in namiji ne ka sa male. A misali gashi nan na sa male. Sai kuma a ƙasa in ka taɓa nan za ka ga courses ɗin, sai mutum ya zaɓi course ɗin da kai applying. So in ka shiga profile ɗinka, in ma ka manta, za ka ga course ɗin da kai applying, sai ka je ka ɗauko course ɗin da kai applying sai ka sa shi a nan gurin. So yanzu a misali ka yi applying na data science, gashi nan na sa data science, kawai sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta filter plus ɗin nan. So gashi nan da ka taɓa shi nan gurin da aka rubuta filter plus ɗin nan, so zai maka filtering ɗin duka waɗannan abubuwan da kai selecting, wanda za ku ga gashi nan yanzu yana searching. So kun ga ga sunaye nan sun fito. So waɗannan sunayen su ne mutanen da suka yi applying na data science, sannan kuma maza, sannan kuma 'yan Kano. So ya danganta da garinka da state na abin da kai applying da gender ɗinka. So kowa zai iya shiga ya wannan. So kun ga mutanen ba su da yawa da muka yi filtering ɗinsu. Kun ga nan duk 'yan Kano ne kuma maza. So bari ku ga, kun gan shi nan feji ɗaya. Sannan kuma mutanen kun gan su ba su da yawa, mutum 32 su ne waɗanda aka yi listing ɗinsu a waɗanda suka yi applying na data science, kuma 'yan Kano kuma maza. So kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da mutum zai shigo ya duba sunansa a natse ba tare da ya sha wahala ba. So kowa ya shigo ya duba ya gani. Idan ka ga sunanka sai ka shiga cikin profile ɗinka, sai ka je ka ƙarasa abin da ya kamata. Za ku ga inda suka rubuta idan ka ga sunanka sai ka yi login zuwa portal ɗinka na 3MTT, sai ka shiga ka ƙarasa abin da ya kamata. So wannan shine bidiyon da muka yi a taƙaice akan yadda mutane za su duba sunansu a cikin wannan tsari da na list ɗin nan da aka saki. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.